Zan fara ne da magana akan hukuncin wannan masallaci, yaya maganan da malamai suka yi. Akwai magana da Sheikh bin Baz ya taɓa yi, wanda wannan maganan ta so ta haifar da yamutsi akan maganar masallacin Annabi. Ina fatan kun gane. Tambayan yana nan a cikin fatoyi da aka yi wa Sheikh Ali bin Baz. An tambaye shi aka ce masa, mun ji ka yi magana akan cewa da yawa daga cikin mutane musulmai suna yin tambaya akan cewa kuskure ne sanya masallacin Annabi da aka yi kusa da mene, kusa da inda yake bisire, kuma ka ambata wannan a cikin karatunka a matsayin kuskure da aka yi a baya wanda Walid bin Abdul Malik bin Marwan yayi. Walid bin Abdul Malik bin Marwan shine wanda ya sanya mene, ya shigar da ginin a cikin masallacin, ya shigar da makabar, ya shigar da kabarin Annabi a cikin masallaci. To abin da ya faɗa, ya ba da amsa da cewa, ya ce wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi amma ba'd, ya ce fala shakka, ya ce babu shakka anna idkhal al-qabr al-sharif fi al-masjid al-sharif, lalle shigar da kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta haɗe da masallaci, kana sababan li fitnati ba'd nas, yana daga cikin sababin da ya jawo wasu mutane suka fitinu, saboda ba su san ma kabarin cewa ba fana manne ne da gaban masallacin shi ake kalla ake sallah ba, ba su sani ba. Bi wata qubur, sai aka wai gari suka koma suna ajiye kabarurruka a cikin masallatayyarsu, wal bina'i alal qubur, suna yin gini akan kabarurruka. Wa qad sabaqa fil halqatil madat bain al waqi, ya ce hakika ya riga ya gabata mun yi bayani akan cewa lallai wanda ya zo shi yayi wannan aiki na fada da masallaci shine Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan fi khilafatihi lamma wasa al masjid, lokacin da ya fada da masallaci annabawi na annabi, ra'a idkhal al hujra annabawiyya fil masjid, sai ga ya kamata ya shigar da wannan kabari a cikin wannan masallaci, ya shigar da ɗakin Nana Aisha a ciki. Wa ankara alaihi ba'dun nas, wasu daga cikin magabata irin su Sa'id ibn Musayyib a lokacin sun masa inkari, suka ce masa dan me da ka saka a cikin masallaci alhali ba cikin masallaci yake ba? Kaga kenan an yi inkari, ba wai an bari ba ne ba. Ina fata kun fahimta ai. To amma wa ba'du tabi'ina, da wasu daga cikin tabi'ai, dan a lokacin da yawa daga cikin sahabban Annabi sun shuɗe, babu su, ba sa rayi, ba sa rayi, haka ya faru. Saboda haka sai ya ce, saboda haka samun wannan yana cikin kuskuren da Walidu yayi, ya shigar da Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan ya shigar da kabarin nan a cikin me, a cikin masallacin Annabi. Wannan ya jawo sanadin fitinan da yawa daga cikin mene, mutane a yau. Sai ce wa laysatil alaqa bayna masjidin nabi wa hujratihi mislu alaqa allati bayna masajid wal qubur al ukhra. Yace a yau alaƙar da take tsakanin masallacin Annabi da inda yake kwance a kabarinsa ba irin alaƙar da take tsakanin masallatai da ake sanya kabarurruka ba ne a yau. Saboda shi kabarin ya zo ya wuce. Za mu karanta marhala din, na sanya karanta marhala ne a take a ƙarshe ku ji marhalolin da aka bi wajen rarraba masallatai, rushe masallacin da gyara shi da kuma bai faɗaɗa shi. Dan masallacin ya yi gobara har sau biyu. Masallacin Annabi ya taɓa yin gobara har sau biyu. To sanadin da ya jawo faɗaɗa abin, ina fata kun fahimta ai, wannan kenan. Saboda haka sai ya ce babu alaka da juna. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama dufina fi baitihi, fi baiti Aisha. An gina, an bisa manzon Allah ne a gidansa, a ɗakin Nana Aisha. Wa dufina sahibahu, sannan aka bisna shi tare da abokansa Abubakar da Umar a gefe. Walam yudfan fil masjid alaihi salatu wasalam, wallahi Annabi ba a masallaci aka bisna shi ba, wala sahibahu, aka sabban sannan ba a masallaci aka bisna su ba. Bal kulluhum dafanu fil baiti, an bisna su ne lokacin wajen na gida, na gida. An gane? Wa ammal quburul ukhra fa hiya tudfanu fil masajid wa yazunnu ahluha anna hadha qurbatan wa annahu da'a. Amma yau kabarurrukan da ake sanya su a cikin masallaci, ana bisna su ne a cikin masallaci a matsayin hakan biyayya ne wa Allah kuma kusanci ne. Kuma duk wanda ya sallah a wajen bai da sallah. Kai sallah a masallacin juma'a mai kabari a ciki baka da sallah. Kai sallan azhar baka da sallah. Wannan shine. Wannan kenan. An ji wannan? Wa qarqalan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo sallama ya faɗa a hadisi ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhazu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsire wa mene, wa yahudu nasara sun riki kaburburan mutanen annabawan sa matsayin masallaci. Qalat Aisha, sai Aisha tace radiyallahu anha, tace ya hazaru ma sana'u. Manzo sallama yana yin gargaɗi ne akan abin da suka aikata.
Ya sake cewa ala, manzo Allah ce ku saurara, wa inna man kana qablakum, lalle waɗanda suka gabace ku, kanu yattakhizuna qubur anbiya'ihim, suka riki kaburburan annabawansu, wa salihihim, da kuma mutanen kirkin su, masajid, su riƙe shi a matsayin masallaci. Ala fala tattakhizu alqubur masajida, ya ce ku saurara, kada ɗaya daga cikin ku ya riki masallaci a matsayin, ya riki kabari a matsayin masallaci. Fa inni anhaakum an dhalik, ya ce na hana ku akan haka. Kaji wannan hadisin? Hadisi na gaba, Ummu Habiba ta tafi da ita da Ummu Salma, suka yi tafiya, suka je suka ga yadda Yahudawa suke bisna malamansu a cikin coci da mutanen kirki. Ta zo ta ba da labari wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ce ulaika idza mata fihim ar-rajulu salih banaw ala qabrihi masjidan wa sawwaruhu fi tilka suwar. Yace wa'annan su ne mutanen banza wa'anda suke riƙa idan mutanen kirki suka mutu a cikin su ko annaba, sai su zo su riƙe wajen a matsayin kabari, kuma su ɗauki hoton su suna sawa a masallaci. Kaji kenan. Sai manzo Allah ya ce ulaika shirarul khalqi indallah, wa'annan su ne mafi sharrin halitta a wajen Allah. Kaji wannan? Saboda haka manzo Allah ya bayyana wannan a fili. Sai Sheikh bin Baz ya ce wal Walid hina adkhala al-hujra an-nabawiyya, Walid ibn Mughira, Walid ibn Abdul Malik ibn Marwan, lokacin shine gwamna, lokacin da yake matsayin gwamna ya zo yayi wannan aikin. A wannan lokacin da ya shigar da wannan, lam yakun ala balihi hazal am, bai taba tunanin cewa za a zo wannan abin ya faru ba, akan cewa mutane za su zo suna ɗaukan masallacin nan a matsayin a jikin kabari take a haɗe. Bai kawo haka ba. Walam yazunnu anna an-nasa yashtabihu alaihim al-amr, bai zata cewa mutane al'amarin zai zo ya tukuikuye musu ba. Wa ya'taqiduna anna hadha misla hadha, si tunanin cewa lalle misalin yadda Yahudawa suke haka ne shi ma na annabi yake. Wa anna idkhal al-hujra bi rummatiha min jins al-ijad al-qubur fi al-masajid, ya ce sannan kuma bai taba kawo cewa wai shigar da kabarin nan a jikin masallaci a matsayin cewa ya ƙarfafa masallacin ba ne wajen ibada ba. Wallahi bai kawo haka ba, bai kawo ba. Bal yayi ne kawai iqamatul masajid ala al-qubur wa laysa hadha ka hadha. Yace fal hasilu idkhal al-hujra an-nabawiyya fil masjid laysa min jinsi amal al-gulati fil qubur alladhina banaw alaiha al-masajid aw ahdathuha fil masajid hadha wa ghayrihi. Yace wallahi abun ba haka ba ne, niyan wa'ancan daban, niyan Walid ibn Abdul Malik daban. Sai ce fa ihdasul qabri fil masjid amrun la yajuzu. Saboda haka ku gane, tabbatar da kabari a cikin masallaci lamari ne wanda bai inganta ba, wa huwa munkarun, kuma abu ne wanda aka kyamata, wa wasilatun lishirki, kuma hanya ce ta yin shirka, bi sahibil kabari, ga wanda yake cikin kabarin. Wa hadha kaunul masjid yabni alaihi kama fa'alat banu Isra'il, hakan zai faru ne kamar yadda banu Isra'il suke aikatawa. La'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhazu qubur anbiya'ihim masajida, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Sai ya ce fal wajibu ala ahli al-islam, abin da yake wajibi akan musulmai aina ma kanu, a duk inda suke, fi kulli makanin, a ko'ina, Allah ya bunu alal quburi masjida, bai halatta su gina akan kaburrukan nan masallaci. Wa yaj'aluha dahiyatan barizatan kama kanat qubur fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam, su ɗauke su su kai su makabarta su bisa kamar yadda yake a zamanin annabi. Ta ji wannan? Kamar yadda annabi ya je bisa da ɗansa a makabarta, ya bisa da ƴaƴansa a makabarta, ya bisa da matansa a makabarta. Ka ji kenan. Yace kamar yadda ya faru a Makka. Yace fal maqsudu shine annal wajiba an takuna al qubur bariza, wa amma idkhalul Walid bin Abdul Malik al hujra an-nabawiyya fa kana li ajli tawsi'a. Fadada wanda Walid yayi ne a matsayin ya faɗaɗa masallacin. Wa in kana hadha ghalatan, bin Baz ya ce ko da kuwa hakan da yayi shirme ne, kuskure ne. Wannan maganar ne mutane suka ga ta musu zafi, ta musu zafi. Yambagi allahu lam yaqa hazaran min hadhihi fitna, ya kamata ne, bai kamata ya aikata wannan ba saboda ya guje mu wannan fitina din allati waqa'at bainan nas, wanda ta faru a tsakanin mutane. Amma lam yatanabba ala zalik, bai fadakanto akan haka ba. Yace wala alla asbabu adami ikhraji min almasjid ba'da zalika, bayan an masa inkari, dalilin da yasa bai zo ya cire annabi, ya cire kabarin annabi a ciki ba, ya ce yana tsoro ne, yana tsoro ne ba da zalika anna kulla walin yatawalla al-madina yakhsha annahu in fa'ala shay'an an yuqama alayhi wa yunkar wa an yunkar alayhi wa an yuqal. Bayan ya rasu shi Walid ibn Abdul Malik, an samu gwamnoni sun zo sun san annabi ya hana, amma bai hana su su cire. Abin da ya hana su su cire abu guda ne, suna tsoron kada jahilai su fito su ce musu suna gaba da annabi, shi yasa. Ba shine yanzu abin da yake faruwa ba? To wannan dalilin ne saka gwamnonin da suka shuɗe ba su cire ba, aka bashi a haka. Sai a zo a ce kai makiyin annabi ne, ka cire annabi a cikin masallaci, sai a yaƙe ka.
Jahilai kuma sun yi yawa. Duk ba su ne muke fama da su yanzu ba. Ka ce annabi ya ce, su ce ga abin da su suke gani nan. Yawa, ya ce kuma abin da yake akwai shine sai ya kasance wala alla asbabu ikhrajihi ba'da zalika ay yakuna walin ay walin yatawalla al-madinata yakhsha annahu in fa'ala shay'an yuqama alayhi wa yunkar alayhi wa an yuqala anta tubghidu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. A ce masa kai kana kyaman annabi, ka cire shi a cikin masallaci, wa anta wa anta wa anta, a zo a taro akan sa a tuhume shi. Falihaza taraka an-nas ikhrajul hujra ba'da ma adkhalat. Saboda haka ne ya kasance gwamnonin da aka yi duk suka bar wannan abun, ba su cire shi ba saboda gudun fitina. Kuma sun yi wannan abun ne a matsayin istinbadin abin da annabi ya faru da shi. Yake faɗa wa Nana Aisha, ya ce mata laula hadasatu ummatiki fil islam, ko ba din sabuntakan mutanenki a cikin musulunci ba, ya ce da na ƙara tsayin Ka'aba na mata ƙofa biyu kamar yadda Annabi Ibrahim ya gina ta. Dan ginin da aka mata na farko ba shine akan ta ba yanzu. Sai amma annabi sai ya bar abun, bai canja ginin ba, ya ce saboda gudun mene? Sabbin musulunta, wanda ba su fahimci addini ba, annabi ya bar abun. To wannan abun ne gwamnonin wancan lokacin suka duba sabbin musulunta kar su zo su tada yaƙi, suka bashi. Shi ma annabi ya bar wannan abun ne saboda sabbin musulunta da jahilai. Shi yasa bai ƙara tsawon Kaba, bai mata ƙofa biyu ba. Shi yasa Abdullahi ibn Zubair lokacin da ya zama gwamna a ina, a Makka, ai ya ƙara faɗin Ka'aba, ya ƙara mata tsayi, mata ƙofa biyu. Yace dalilinsa shine annabi ya ce ba dinna tsoron abin da zai faru ba da an yi. Yace yanzu ko mutanen Makka sun musulunta, saboda haka na yi. Da aka zo aka kashe shi, Hajjaj bin Yusuf as-Sakafi da ya kashe shi, ya zara kansa ya dasa a tsakiyar Makka, shine ya zo ya sa aka rushe mai da ginin ta yadda take a yanzu. To da abubuwan sun faru malam. Aiki malaman sunna da aiki a gaban su malam. Yawa. Sun gagara rusawa saboda gudun fitina. Yanzu ka taba bala'i kada mutane. To irin haka ne abin da ya faru. Kun gamsu? Kun gamsu abin ba yadda mutane suke taswirinsa ba ne? Yawa, karatun ya fisa? To alhamdulillah. To mu dawo tarihin masallacin. Yaya aka yi wai masallacin nan har ta wayi gari ta yi faɗi haka ne kan? Shin lokacin da annabi ya zo ya karɓe ta a matsayin masallaci ya gina ta, ai da farko lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, da ya zo za a yi ginin masallacin, a lokacin sake raƙumarsa ya yi, suna tsare ta, ya ce musu a'a, utruka fa innaha ma'mura. Suka ya ce sake ta, umarni aka mata. Ta je ta tsaya inda ta tsaya ta tsuguna, sai manzo Allah ya ce nan za mu kafa masallaci, ina masu filin? Aka nemo su. Da aka nemo su, yara ne, akwai marayu a cikin saƙon da suka gada, suka ce sun ba wa annabi. Ya ce a'a, ku faɗi kuɗin filin ku mu saya. Ka gane wannan fikihu ko baka gane ba? Kayan aro baya rufe katara, inji Hausawa. Kuma ba a taɓa da'awar sunna ƙarƙashin ƙasƙanci ba, ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Imamul Baghawi shi yasa ya yadda da talaucinsa, ₦500 da ka sani takan masa wahala a sati ya karɓe ta, bai iya samun 500 yana zaune, amma kuma a haka ya dasa sunna ya je inda yake so ya je, ya zamo limami jagora na kafa sunna a zamaninsa. Sunna da izza ake take tafiya. Shi yasa ka duba kaga kan malamanmu wayanda muke koyi da su a Najeriya, daga kan Sheikh Mahmud Gumi zuwa Sheikh Jafar zuwa Sama'ila Idris. Sama'ila Idris hakura yayi da aikinsa gaba ɗaya saboda da'awar sunna. Gaba ɗaya hakura yayi da uniform din, da albashin da uniform din da sara wanda ake masa, dai hakura da ita saboda da'awar sunna. Ko baka gane ba ne? Yawa, shine duk wani jin daɗin duniya Sheikh Mahmud Gumi hakura yayi da shi saboda da'awar sunna, ya hakura. Wallahi yana da hanyar da zai ji, wallahi ya hakura. Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano sai ya haƙura da abubuwa da yawa a cikin rayuwarsa saboda da'awar sunna. Albani Zaria mutum ne da Allah ya bashi dukiya, amma ya haƙura da sanya 'yar rigar da bata wuce ₦3,000 ba 2,000 domin karantar da sunna, ya gina wa mutane addini, kuma ya gina. Wanda inda Allah ya bashi tsawon rai da ya yi revolution, wallahi da zai yi revolution da ikon Allah, dan ya ɗauko hanya. Yawa, to haka dakta. Yawa, haka dakta. Duk abin da ake samu, ina tuna wani lokaci da muka je muka same shi, ina zamanin Malam Yusuf kana nan a lokacin da wani ne ya hau yake neman taimako a ina, a social media, ko da sunanka ma, kamar da sunanka a lokacin aka yi. Yawa, wani ya hau yake amfani da sunansa, da ya zo malam ransa ya ɓaci, Yake cewa duk abin da muke nema da awan da muke, duk abin da muke nema muna yi wannan da'awan ne. Saboda haka ba za mu taɓa ɗaukan kaskanci akan wannan ba. Kana ne ya faɗa yawa. Saboda haka dole ne ku fahimci wannan. Manzo Allah ce utruka fa innaha ma'mura. Batta an yi umarni ne, an mata umarni ne, kuma ta je wajen da ta tsaya, yaran mutane suka zo suka ce mun baka Rasulullah, ce a'a, ku faɗi kuɗin abun ku. Manzo Allah fa hijira babu komi a aljihun sa, amma yana da yaƙini wallahi zai saya. Kuma sai da aka saya, an saya sosai kuma an gina. Shine da'awar sunna ba ƙarya bace. Shine ita da'awa ce wacce Allah ne kawai ke tafiyar da ita, ba kai ba ne. Shine saboda haka in ka saya wa kanka kaskanci, kai ka saya wa kanka. Allah ya samu wani lafiya. Wannan masallaci tana da tarihi mai ɗumbin yawa. Na so da akwai lokaci ne in gaya muku irin marahil ɗin da ta biyu, amma a taƙaice zan muku. Wannan masallaci awwal bina'iha, farkon gina ta shekaran farko ne na hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shekara kenan ta 622 na wane na miladiya, na aihuwan Annabi Isa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi a lokacin yana raye aka gina ta da umarnin Annabi. A lokacin tana da faɗi da tsayi nata, faɗin filin da tsanin duka mita 1050 a bisa abin da suka kimanta a da. Duk mita 1050 take da shi a ginin da aka mata na farko. In saha, in ya tabbata wannan kirdado ne wanda malaman tarihi suka zauna suka buga shi. Bayan nan an zo lokacin at-tawsi'a al-ula, faɗaɗa ta na farko da aka sake yi shekara ta 7 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shekara ta 7 lokacin miladiya aihuwan Annabi Isa, shekara ta 620 da nawa da 28, manzo Allah da kansa ya faɗaɗa kofanta, ya ƙara mata faɗi, ya ƙara mata tsayi, ta kuma tana da mita 2475. Ina fata kun gane. Faɗaɗawa na uku shine ya faɗaɗu ne a lokacin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Umar bin Khattab ya faɗaɗa ta a lokacin da yake ne a shekara sata mulkin sa ta biyu, shekara ta 17 bayan hijira kenan. Abubakar bai samu damar faɗaɗawa ba saboda shi ya ƙare ne a faɗa da ma'abuta ridda da rigima da su, saboda haka bai kalli masallaci ba a wannan lokacin, bai faɗaɗa ta ba. Ina fata an gane. To a lokacin Umar radiyallahu ta'ala anhu ya faɗaɗa ta, ya zo ya ƙara mata faɗi da tsayi ta kai mita 3575. Kaga ana ta faɗaɗa ta ko? Aka zo tausi'a na wato ainihin uku shine lokacin Usman bin Affan. Usman bin Affan ya ƙara masallacin faɗi, ya ƙara ne a shekara ta 29 zuwa da 30 na hijira, wanda ya daidai da shekara ta 649 miladiya aihuwan Annabi Isa ɗan Maryam zuwa da 50. Ya ƙara mata faɗi da ta koma tana da faɗi da tsayi mita 4071, wanda hakan bai faru ba dole sai da aka haɗa da sayen gidajen wasu a gefe aka ƙara mata faɗi, aka ɗaga har gidajen su Abdurrahman bin Auf duka sai da aka ɗaga su a lokacin aka ƙara mata faɗi. Ina fatan kun fahimta. Tausi'a na wato ainihin huɗu na biyar kai ko? Tausi'a na huɗu kenan wanda Annabi ya yi guda biyu a lokacinsa, shine faɗaɗawa da aka samu a shekaran hijira tana da shekara 88, wanda ya wannan faɗaɗawan ya faɗaɗa ne a daular Umawiyya, shine Abdullahi wato ainihin Umar bin Abdulaziz kai, yayi ne kuma da umarnin Al-Walid bin Abdul Malik. Walid bin Abdul Malik shi ya masa umarni a lokacin yana gwamna a Madina, aka faɗaɗa ta, sai aka ƙara mata faɗi da tsayi, ta kama tana da mita 6440. Kaga ta ƙara faɗi sosai. An ci gaba da tafiya a haka har zuwa lokacin da ta zo marhala ta biyar, shine daular Abbasiyya. Marhala ta shida ko a na Annabi sun mai da shi guda ɗaya ne. An gane? Sai suka ce wannan ya faru ne a daular Abbasiyya a lokacin Abu Abdullah Al-Mahdi, a hijira tana da shekara 161 an ƙara faɗin masallacin Annabi. An gane? Wanda a wannan lokacin aka ƙara ta koma tana da faɗi da tsayi da ya kai mita 8890. Sai tarmimat, an yi mata gyara. Wannan gyaran ya faru bayan wani gobara da aka yi, dan masallacin ta yi gobara har sau biyu. Gobara na farko cikin masu kiran sallah ne a masallacin ya kunna irin turaren wuta, sai ya yi bacci. Da ya kunna turaren wuta ya yi bacci, kuma a lokacin an zo an yi tarmimat, an saka kaya irin wanda wuta zai iya kama shi. To sai wuta ya kama wajen, aka zo wuta ya kama, jama'a suka haɗu saboda wutan da ya tashi a lokacin, suka yi juyin duniyar da ba Allah bai ba su damar kashewa ba da wuri, sai da ya kona saman silin gaba ɗaya. To shine sai aka turo daga baya aka zo aka yi gyara. Ina fata an gane. Konewa na biyu da ta sake yi, ta sake yi a ina tsammanin a daular Usmaniyya ne, ta sake konewa a kala na biyu. Nan ma matsala aka samu na wuta a ciki, sai wutan ya tashi cikin dare, ya sake kona saman. To shine sai aka turo a lokacin da aka zo aka yi gyara, aka cire, aka rushe wasu gini daga cikinta, sannan aka ƙara faɗinta da tsayinta da komi, aka ƙara mata faɗi har ya zamana ta zo a irin matakin da kake kallo a yanzu. Ali Saud a yanzu kenan sun biyo marhaloli da yawa wajen gyara, wanda a shekara ta 1372 Abdulaziz Ali Saud ya yi gyara wa masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar da ya ƙara mata faɗi da tsayi sai da ta kai kilomita 16,327. Kaga mita 16,327. Kaga ba ƙaramin faɗi yake da shi ba matuƙa sosai. Ya ƙara mata tausi'a. Sannan a wannan daga wannan an bata a haka, a sa'an da kake kallanta a yanzu, tun daga shekara ta 1406, tun daga shekarar 1994 kenan, shekara kusan 30 ko a yanzu, shine matakin da masallacin take ciki a yanzu. Sarki Fahad bin Abdulaziz Ali Saud shine wanda ya zo ya ƙara mata faɗi da tsayi, da ya ƙara mata faɗi da tsayi sai da ta kai da sahatta da faɗinta da tsayinta da komi, sai da ya ƙara mata mita 235,000 mita. To shine matakin masallacin Annabi da kake kallo a yanzu. Kenan banda ma masallacin Annabi akwai gidajen sahabbai da yawa da aka tarkasa duka yanzu a ina yake? A cikin masallacin yake. Dan ita kanta kusan local government guda ne.
Kusan garin Madina ai
Kusan masallacin ne gaba ɗaya a yanzu haka. To dan Allah ka gaya mun ta ina da ka samu dalilin da ka gamsar da mu akan wannan masallacin tana da alaka ne tare da wannan kabarin. Wane ne ya riga wani zuwa? Kabarin ne ya riga zuwa masallacin. Yawa, saboda haka da kristoci masu cewa ana bautan kabari, da ƴan ƙalaƙato wanda ba su fahimci addini ba, da jahilan da ake sa kansu a cikin buhu, duk ku fahimta masallacin nan ba ta da alaka da kabarin annabi ta kusa ko ta nesa. Yawa, babin faɗaɗa masallaci ya tarar da ne, ya tarar da kabarin, kamar yadda ya tarar da gidajen sahabbai da yawa, da gidan Umar da gidan Abubakar duk sun shiga.
Shi kan ma gidansa ne tunda ɗakin ba iyalinsa ne.
Sosai. Shi kan annabi ma gidansa ne gaba ɗaya ya shiga ciki. Kun ji wannan karatu? Li ya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana ce. Duk wanda zai je ya halaka ya je ya halaka akan ilimi, ka sani dai wallahi mu mun sauke nauyin mu. Mun gaya ba gaskiya. Yawa, ya rage naka yanzu ka je ka ɗauka ka yi aiki da shi ohonka, ka je ka ci gaba da cewa masallacin Annabi a cikin yana nan a cikin kabarinsa ne, kuma bautan kabari ake a wajen. Wallahi za ka je ka haɗu da Allah. Za ka je ka haɗu da Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shubuha na gaba da dan warware shine shubuha akan maganan ginin masallacin. Tsakanin masallacin da kabarin akwai bayani wanda Imam Nawawi yayi akan cewa tsakanin kabarin da masallacin ma fa akwai gini, gini ne hitan hitan guda uku a tsakanin shi da kabarin. To ta ina ya zamo kabarin yana da alaka da masallacin? Ta wace hanya? Ta wani hanya? Yan dariƙa, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ku sani duk abin da yake faruwa a duniya a nan, kowa wallahi sai bayani gaban Allah. Yawa, fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin wala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ghaibin wal waznu yawma idhin al-haq. Wallahi kowa sai ya zo da abin da ya aikata. Yawa, kowa sai ya zo da abin da ya aikata. Allah ya samu dace. Lokaci ya ja, babu lokaci da namu warware shubuhan ɗan wahabiyya. To mu bari Allah kai mu sati na gaba. Insha Allah ta'ala za mu warware mu ba ƴan wahabiyya ba ne. Mu fa ba wahabiyawa ba ne. Yawa, insha Allah ta'ala mun zo cikin karatu za mu warware. Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka faɗa ya zamto ne dai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi Allah ya fi mana gaba ɗaya.
Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa taqwa wal-afafa wal ghina. Akwai mai tambaya? Tambaya ɗaya kawai za mu iya amsawa. Na'am, akwai mai tambaya sai. To babu tambaya kenan. To Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai.